A bidiyon da ya gabata cikin bidiyoyina, akwai bidiyon da na yi bayani akan eSIM. Mutane da yawa suna tambaya ta, shin yaya mutum zai samu eSIM, sannan me mutum yake buƙata kafin a ce ya mallaki eSIM? A ƙasa ta Najeriya, abubuwa biyu kake buƙata kafin a ce ka mallaki eSIM. Na ɗaya, wayanka ya zama yana supporting eSIM, sannan kuma ya zama kana da katin ɗan ƙasa ko kuma kana da active SIM. Idan hakan ta kasance a gare ka, to abin da zai zo na gaba shine za ka yi contacting service providers. Idan MTN ne, ka nemi kamfanin MTN, idan kuma Airtel ne, ka nemi kamfanin Airtel, in ma wani layin ne dai, ka nemi kamfani. A farko sun yi introducing abin ta yadda babu wanda zai iya bayar da wannan eSIM ɗin sai kamfani, amma zuwa yanzu sun saukar da shi zuwa ga agents ɗinsu. Da haka idan ka je ga agent, zai baka duk irin taimakon da kake buƙata domin ya samar maka da wannan layin. Sai dai zan baka hint. Idan misali ka je a mayar maka da Airtel ɗinka ne, to ka sani dole sai ya kasance kana da layinka a hannunka domin za a karɓi OTP. Idan kuma ka je da MTN ne, ba a karɓar OTP, amma idan babu network, kar ka sake a yadda a yi maka, domin za ka iya samun matsalar da dole sai ka je kamfani. Da zarar ka je kamfanin Airtel ko kuma wani agent ɗinsu, zai tambaye ka cewa shin ka taɓa linking email ɗinka? Idan baka taɓa ba, to zai buɗe maka manhajar My Airtel, sannan ya amfani da layinka gurin karɓar OTP ya shiga wannan manhajar. Daga nan kuma zai yi linking email ɗinka. Bayan ya yi linking email ɗinka, sannan ya je ya gudanar da aikinsa. A nan ne za su to nemi OTP daga email da kuma phone number. Da zarar an samu wannan OTP ɗin, za a tabbatar maka da shi, sannan za ka tafi. Bayan nan za a tura maka QR code zuwa email ɗinka. To daga nan kai kuma wayarka za ka sa kamar za ka yi adding eSIM. To daga nan za ka scanning wannan barcode ɗin, kana yi layinka zai hau kan wayarka kuma zai fara aiki. Na MTN dai har zuwa yanzu gaskiya ban san yadda yake ba, amma dai na baku hint na yadda Airtel yake kasancewa. Idan kuma sabon layi ne, shi ma dai kamar haka za a bi maka process ɗin, dole sai ka je da katin ɗan ƙasa shi kuma wannan, sannan za a gabatar maka da shi. Fatan wannan bayani nawa ya gamsar da ku. Idan akwai wata tambayar kuma, mutum zai iya ajiyewa a comment section. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ku, ku danna min like, sannan ku share ɗinsa zuwa ga waɗanda za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ku shafin mu ko channel ɗinmu, ku yi subscribing ko ku yi following domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarku. Mun gode.